Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A yanzu haka za mu kawo muku wasu rahotanni daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu akan wasu abubuwa da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar akan lamarin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani da kuma tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo muku wasu rahotanni a dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ka san waɗannan abubuwan da suke faruwa. Domin a halin yanzu za mu iya cewa duk wani ɗan ƙasar Nijar ya san cewa tun bayan juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wasu da yawa suke so su san wai menene tsakanin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani da kuma tsohon shugaban ƙasa Bazoum, wanda a yanzu haka wasu da yawa suke tunanin cewa shugabannin ba sa jituwa a tsakaninsu tun bayan juyin mulkin da aka gudanar, wanda a yanzu haka kowa ya san cewa a shekarun baya da suka gabata, lokacin da shugaban ƙasa Bazoum yake gudanar da mulkinsa, shugaban ƙasa na yanzu wato kuma Abdurrahman Tchiani ya kasance sojan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka kuma za mu iya cewa shi ne ya yi juyin mulki a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, ya karɓi kujerar shugaban ƙasa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin domin saita al'amuran ƙasashen. Inda a yanzu haka, mai sauraro, wasu da yawa suke ta maganganu a kansa da kuma tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Bazoum. A halin yanzu ga cikakkun rahotannin, ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda lamarin ya kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
To madalla, yanzu kuma sai Jamhuriyar Nijar. A wannan Litinin din ce ake kaddamar da littafin goyon baya ga hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Littafin da wasu manyan mutanen wato Afirka daga ƙasashe daban-daban suka taru suka rubuta ta hanyar wasu wasiƙu 25. Tare da ankarar da duniya kan halin tsare shi da mai ɗakinsa da ake ci gaba da yi sama da shekara ɗaya da rabi. Wakilinmu na Yamai Garzali Abdu Tasawa ya aiko mana da ƙarin bayani.
Manyan mutanen da suka hada da 'yan siyasa da lauyoyi da masana ilimin falsafa da fannonin ilimi daban-daban da ƙasashen Afirka da dama sun rubuta waɗannan wasiƙu ne waɗanda babbar cibiyar wallafa littattafai ta duniya ta Kartala ta wallafa a wannan Litinin domin kawo goyon bayan su ga hamɓararren shugaban ƙasa, wanda suka bayyana a matsayin wani jarumi a fannin kare haƙƙin ɗan adam da demokradiyya. Sun ce sun ɗauki wannan mataki ne domin an karar da duniya kan halin da hamɓararren shugaban ƙasar yake ciki yau kusan shekara ɗaya da rabi, tare da nufin ganin ta saka baki domin ganin sojojin da suke riƙe da shi da mai ɗakinsa bayan kifar da gwamnatinsa sun sake shi. To sai dai Malama Falmata Taya ta ƙungiyar M Sande na zargin waɗannan mutane da yin katsalandan a harkokin cikin gida na ƙasar Nijar.
Mutanen nan muna so mu gaya musu cewa da akwai shugaban ƙasa marigayi Tanja Muhammadu, Allah ya ji rai da gawara, radda aka hambar da shi gidan kaso aka kai shi kwalo ya yi shekara guda. Shi yau Bazoum bai kai kaso ba, inda yake lahiyar shi lau, ya ci abinci, in bai da lahiya likita ya zo ya gan shi. Kenan su shiga abin da ya dame su, su ta cikin hurumin ga.
Sai dai kuma Malam Sanin Muhammadu, ɗaya daga cikin magoya bayan hamɓararren shugaban ƙasar ta Nijar, yabawa ya yi da tsarin, Wanda ya ce na iya zama tamkar wani sauke gyara kayanka ga sojojin da ke riƙe da hamɓararren shugaban ƙasar.
Ko shakka babu, mun yi farin ciki sosai da wannan husahar da wannan masanan suka yi. Ka san Hausa suke cewa gyara kayanka ba ɗaya ke da ashe muraba ba. Musiba da bala'in da yau ƙasar nan ta shiga ciki, ko shakka babu yana da alaƙa da nasaba da garkuwa da ake yi da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya. Amma mu babban abin da za mu cewa a nan shine yanzu rawa ta rage gare su wannan sojojin, in suna son su gyara su gyara, in kuma suna ganin cewa da za su ci gaba da mulkin ƙasa haka nan, to ga hidiga mai doki.
Amma wasu masu sharhi kan harkokin yau da kullum irin su Malam Sani Rufa'i na ganin da wuya wannan tsari na neman an karar da duniya halin da tsambararren shugaban ƙasar ke ciki ya yin wani tasiri a cikin gida.
Wannan wasiƙun ba saƙo ba ne wanda burin shi na a ji shi a cikin gida Nijar. Burin shi shine na aika saƙo a ƙasashen duniya da wasu cibiyoyi na kuɗi na ga yanayin da shi shugaba Bazoum da matar shi suke ciki, na su bada tausayi. Amma a cikin gida da wuya an wannan saƙon nasu zai yi wani tasiri. Tunda su sojan suna iya aza tambaya su ga su waye suka wallafa wannan wasiƙar.
Shi ko Malam Mika'il Adam Maiga, shugaban ƙungiyar MNRP da ke fafutukar haɗa kan 'yan ƙasa, ya ce ko da shike mawallafan wasiƙun sun yi kuskure a cikin tsarin, amma yana fatan matakin zai zama wata hanya mai ɓullewa ga ƙasar ta Nijar.
Je pense que quand quelqu'un cherche
Ya ce ina ga duk mutumin da ya ce zai taimaka ga samarwa wani afuwa ko sauƙi abin yabawa ne, amma ni sai nake ga kamar mutanen sun yi ɓangaranci inda suka bayyana laifin da aka yi wa Bazoum ba tare da su sun bayyana shi kuma laifin da yasa aka kama shi ba. Ala kulli halin dai ni ina ganin lokaci yayi da ya kamata ɓangaren hambararren shugaban ƙasa da sojojin da ke riƙe da shi kowa sanya ma zuciyarsu ruwa, a zauna a tattauna domin samar da mafita wacce za ta fi zama alheri ga ƙasar Nijar.
Le Niger va sortir grandi.
Yanzu dai jama'a suna jiran fitar wannan littafi domin sanin takamaiman sakonnin da wasiƙun 25 suka kunsa da kuma sanin amsar da gwamnatin mulkin soja ta Nijar za ta bayar ga wannan buƙata ta neman sakin hamɓararren shugaban ƙasar da mai ɗakinsa.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا ندعوك الله وندعوك الرحمن وندعوك البر الرحيم وندعوك بأسمائك الحسنى كلها ما علمنا منه وما لم نعلم. الله ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar. Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar. Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar. Allah ka kare mu na ƙasar Nijar daga makircin makirrai, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin yanar gizo ta TikTok. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Allahumma inna nad'uka Allah wa nad'uka ar-rahman wa nad'uka al-barr ar-rahim wa nad'uka bi asma'ika al-husna kullaha ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Ya Allah, mun baka amana ƙasar mu ta Nijar. Allah ka tsare mana shugabannin masu albarka. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ka tsare mana shi. Allah ka kiyaye mana shi. Allah ka karfafe sa. Dukkan alkhairin da ke amfanin talakawa Nijar, Allah ka cusa masa a cikin zuciyoyinsa. Ya Allah, duk abin da ka san ba alkhairi ne ba ga al'ummar ƙasar Nijar, Allah ka fitar mashi daga cikin zuciyarsa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Akwai mataimakin shugaban ƙasa Prime Minister Ali Lamine Zeine, Allah ka tsare mana shi. Allah ka kiyaye sa. Allah ka karfafe sa. Allah ka taimake sa da taimakon. Akwai mayyan ministrori irin su Modi, irin su Tumba, su Kololel Ibiro da sauran ministrorin da bamu ambato sunayensu ba, da mambobi 16 na majalisar ceton ƙasa CNSP, da gubernar gubernar na jihohin Nijar gaba ɗaya, da prefe prefe na jihohin Nijar gaba ɗaya, da ade ade na jihohin Nijar gaba ɗaya, da sarakin gargajiya, uwaya al'umma, wa'anda kowa yana ba da tasa gudunmawa domin maslaha da ci gaban ƙasar Nijar. Allah, mun baka amana su, Allah ka tsare mu su. Allah ka kiyaye mu su. Allah ka karfafe su. Allah ka cusa musu tausayin talakawa a cikin zuciyoyinsu.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu, kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika mai sauraro, na san cewa kai ma dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a dangane da waɗannan labaran da ka saurara, domin mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan yadda suka saurari rahotannin daga ƙasar jamhuriyar Nijar.
Wanda a yanzu haka ka san cewa shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo wa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ci gaba, wanda a yanzu haka wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin su ma sun bayyana hakan. A yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar ta zama abin kwatance a dangane da yadda take samun ci gaba ta kowane ɓangare, domin kuwa shugaban ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani yana bayyana cewa mulkin da yake gudanarwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar mulki ne wanda ya zamto cewa ya kamata ya zama abin kwatance ga wasu shugabannin ƙasashen, domin kuwa yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kare mutuncin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Wasu da yawa, idan ba za ka manta ba mai sauraro, a lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan cewa ba su so aka yi juyin mulkin ba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Amma a halin yanzu ganin yadda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani yake ba wa ƙasar Jamhuriyar Nijar gudunmawa na musamman ya sa suka daina da na sanin juyin mulkin da aka yi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, domin dama an ce sai an gwada akan san na ƙwarai. Domin a halin yanzu Janar Abdurrahman Tchiani wasu da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suna yabansa bisa al'amuran ayyukan da yake gudanarwa a kan ƙasar tasa ta ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a kan waɗannan rahotannin da ka saurara? Domin na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan waɗannan rahotannin da ka saurara a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika kuma na san cewa dole za ka bayyana ra'ayinka a kan shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani da kuma tsohon shugaban ƙasa Bazoum. Muna jiran amsarka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.